Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 20. Amma dai wannan ba ita ce waccan matar ba, don babu yadda za a yi manta fuskarta. Duk da wannan ɗin ma kana ganin ta kaga cikakkiyar Bahaushiya. Lallai ranar da Ummi ta samu wannan labarin akwai tashin hankali. Haka ya ƙaraci tunaninsa ya tashi ya shiga ban ɗaki ya wanke jiki, ya yi alwala sannan ya fito ya yi sallah. Yana zaune akan da duma Abba ya shigo, ya wuce ya zauna a gefen gadon yana cewa gabas ɗin fa sai ka ɗan karkata kaɗan Usman. To Abba, ka zo mu ci abinci, na san kai ma kana jin yunwa. Sosai kuwa. Har Abban ya miƙe zai wuce, ya ce Abba su ma ‘ya'yanka ne ko? Ya yi dariya ya koma ya zauna, sannan ya ce eh mana. Da na so sai da safe ne maka magana, amma gara mu yi yanzu, ka samu kai bacci cikin nutsuwa ko? Ya gyaɗa kai yana murmushi sannan Abban ya ci gaba. Ka tuna lokacin da zan yi aure har aka ce ummanka ta sha poison na fasa ko? Eh, ai ba poison ɗin ta sha ba, ni ma sai daga baya na gane. Ya yi dariya, ni tun a lokacin ma na gane. To shekaru 2 bayan nan muka haɗu da Hajara, wato mama a Dubai. Lokacin na je aiki ita kuma sun je hutu da 'yan gidansu. Few months later muka ɗaura aure, muka tare a nan, saboda su gidansa a nan yake, tunda mahaifinta a nan Egypt ɗin yake aiki. A lokacin ita kuma tana karatun nursing a nan ɗin. Don haka kawai sai na sai gida a nan muka tare. Yanzu ga ƙannenka nan su biyar, Khalil, Suleiman, Ahmad, Surayya da Yusuf. Suka yi shiru na ɗan lokaci sannan Usman ya ce to ya aka yi Ummi bata sani ba? Ko su baba ma babu wanda ya sani. Ya yi dariya ya ce duk wanda ya kamata ya sani ya sani. Su baba Ma'azu kam ai da su aka ɗaura aure. Ka tuna shekarar da na biya masa aikin hajji su uku muka tafi tare? Eh na tuna. To a shekarar ne daga aikin hajji muka wuto Egypt aka ɗaura aure. Ya kalle shi da mamaki yana gyaɗa kai yana murmushi. Abban ya ce shi kaɗai ne zaɓin da nake da shi a wancan lokacin. Don da ummanka ta sani, da ba za mu kwashe ƙalau ba. Wataƙila ma sai dai mu rabu. Wanda ban shirya hakan ba a lokacin, tunda ni aurenta na yi da niyyar har aljanna. Ya jijjiga kai, amma fa yanzu za a sha rigima. Ya yi dariyar yaƙe, ba dai kamar da ba. Ko za ta yi rigima yanzu babu abin da za a fasa, kuma ita ma ba zan rabu da ita ba, tunda har muka kawo haka a tare. Nan da sati 2 ma za su wuce Kano, tare da su za mu tare. Amma gidan mama daban, gidan Ummi daban. Duk da ita ummin ka jiya da daddare ma sai da ta jaddada min cewa ba za ta bi mu Kano ba. Kaga kuwa da tsufan nan na ina buƙatar matar da za mu tattauna ta bi ra'ayina, tunda ba zan zo mata da abin cutarwa ba. Kaga ita mama a nan ta haifi duka yaranta, kuma tana aiki a asibiti da albashinta mai tsoka. Amma ta amince za ta yi ritaya ta bi ni Kano. In ya so idan ta je can sai ta fara business. Tunda aikin mata ce ba sai an samu wani ba saboda aikin baya bata lokaci. Ya jinjina kai ya ce haka ne. Ban ji daɗin yadda na zauna da su a sirri ba. Kuma ya kasance ita mama ta san da Ummi, amma Ummi bata san da ita ba. It makes me feel guilty, like na ci amanar Ummi. But she gave me no choice. Kullum cikin addu'a nake kar na mutu ban haɗa ku kun san junanku ba. Kuma alhamdulillah ko yanzu ka san da zaman ƙannanka. Sai dai na ci gaba da addu'ar Allah ya sa ku yi haƙuri ku yi zumunci har bayan raina. You see, you have the right to marry four wives. Shi yasa da ka ɗauko auren na goya maka baya. Wannan son ka ƙara auren da kake, idan baka ƙara ba zai zamar maka kamar wani vacuum a rayuwa. Ba za ka samu nutsuwa ba har sai ka ƙara. Ba na so ka yi yadda nai. Na fi so ka yi da sanin matarka, musamman da yake ina ganin kamar za ta haƙura, tunda ummanka ce mai goya mata baya. Kuma da mun koma na sanar da ita wannan familin nawa, ba za ta samu lokacin goyawa Nihila baya ba, tana ta kanta. Tunda ita dai ta rantse ban isa ne mata kishiya ba, har tana ganin isa ta ce ta sa ban yin ba. Ita kuma Nihila idan ta ga abin da ya faru da Umma, za ta ɗau darasi. Ba na jin za ta ci gaba da wannan rashin hankalin da take yi. Yarinyar nan fa ta fi Ummi rigima Abba. Kar ka damu, they will all be fine, tunda ba kansa aka fara ba. Kai dai ka yi adalci, kuma ka dinga addu'a Allah ya baka ikon yin adalcin, don abu ne mai wahala. Bugun da ake a ƙofar shi ya katse musu hira. Ahmad ya turo ƙofar bayan da Abba ya bashi izinin shigowa. Ya shiga da sallama sannan ce Abuya, al'isha ita addan. Awa gayin. Abba ya bashi amsa sannan ya juya ya fice ya rufe musu ƙofar. Suka miƙe a lokaci guda, Usman yana cewa wai me ya ce ne Abba? Dinner is served. To dama ka iya Larabci Abba? A wajen mama na koya Da kuma su Khalil. Ai ko don su Surayya dole mutum ya iya Larabci. Suka jera suka fita. Haka suka zauna suna cin abinci suna ta hirarrakinsu cikin walwala. Sarayya ta dubi Usman ta ce, "Gidanku zan koma wajen sisters ɗina idan muka koma Najeriya. Abuya ya ce I have four sisters including your wife. Na gaji da wannan boys ɗin." Ya yi dariya ya ce, "Ƙwarai kuwa, you have four beautiful sisters." Haka suka gama cin abincin nan suka kwanta. Duk da dai a lokacin asuba ma ta kusa. Ya kwana yana tunanin yadda za ta kaya idan Ummi ta ga wannan iyalan na Abba. Tukunna ma da Sarayya take rawa kan zuwa wajen sisters ɗinta. Anya za su karɓe ta? Gaskiya idan banda Nabila, babu wanda yake jin za ta ɗauki abin da sauƙi. Ita kuma Nabila tana tsoron fushin Ummi ba kaɗan ba, amma tabbas ya san akwai ƙura. Babu kowa a gidan daga ita sai masu aiki. Dan tun safe Ummi ta tattara yaran ta fita da su ta kai su gidan Nabila, inda za su wuni sai dare Nabilan za ta dawo da su. Haka ta wuni a kwance tana hutawa. Sai bayan la'asar sannan Ummi ta dawo gidan. Bayan ta huta ta ci abinci, ta sauko falon ƙasa inda ta tarar da Nihila suka zauna suna ta hira. Ummi ta ce, "Ya Usman ɗin? Kuna magana dai ko?" "Eh, bayan azahar ma mun yi WhatsApp call, yake ce min za su je yawo da Abba." To hakan yayi. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan Ummi ta ce, "Akwai wani aiki da na sa aka yi min. Idan har ya dawo bai rabu da Sumayya ba, sai a san yadda za a yi a saka musu." Ta yi ‘yar dariya. "Ai Ummi ki kawo kawai, don wallahi wannan yarinya budurwar danƙo ce, ba za ta rabu da shi ba sai an yi mata da gaske. Bari dai ya dawo mu gani, tunda na gaya miki na bashi last warning kafin ya tafi. Kuma tun bayan da na bashi warning ɗin baki sake jin ya je Zariya wajen ta ba ko?" "Haka ne, amma dai na san ba za ta rabu da shi ba haka kawai." A haka dai Ummi ta dage sai dai a jira ya dawo a gani tukunna, da haka Nihila ta haƙura. Suna nan zaune har kusan kiran magariba, wayar Nihila ta fara ƙara. Ta ɗauki wayar daga kan teburin da ta ajiye ta kalli sunan mai kiran. Hamzat. Sai da gabanta ya faɗi da ta ga sunan nashi. Dan ta san inda ya kira ta to wani abu zai gaya mata game da Usman da Sumayya. To amma yanzu ai Usman yana Egypt. To me kuma zai ce mata? Ta ya matsa fuska sannan ta amsa wayar da sallama. Yana amsa sallama ta ce, "Ki duba WhatsApp, na aje miki sako." "Okay," ta amsa sannan ta katse wayar. Da sauri ta buɗe WhatsApp tana fargaba abin da za ta gani. Duk da dai wani kaso na zuciyarta yana tana mata cewa Usman fa yana Egypt. Fatan ta ma Allah ya sa wani abin kunyan ne ya kama Sumayyan tana aikatawa ya aiko mata videos. Sai da ta gama zaƙuwa, sannan hotunan suka gama sauka. Ga mamakinta, motar Usman ce a bakin gate ɗinsa Sumayya. Da Snapchat ya ɗauki hotuna, don haka da kwanan wata a jiki. A ƙasan hotunan kuma videos ne wanda ya nuna Sumayya ta buɗe gaban motar ta fito tana murmushi, ummanta kuma ta buɗe bayan motar ta fito. Ita Sumayya ta leƙa ta gilas ɗin gaban motar ta yi magana da shi, sannan suka jera da umman nata suka shiga cikin gidansu, yayin da shi kuma ya ja motar ya wuce. Saura kaɗan zuciyarta ta fito ta bakinta saboda yadda take harba da ƙarfi tana kallon wannan bidiyon. Tabbas Mercedes ɗin Usman ce. To amma ita a yadda suka rabu, zai bar wa Mustapha motar ne saboda yana so a yi mata sabis kafin ya dawo. Shi ne a ciki? Ta tura Hamzat tambayar. Nan take turo mata amsa kamar haka. "I believe so, duk da dai bai fito na gan shi ba. Amma kamar na taɓa ganinsa da kayan da yake jikinsa. Kada Usman bai tafi Egypt ba ita yake raina hankali. Tunda ai ta sha jin labarin matan da mazajensu za su ce sun yi tafiya, amma daga baya a gane suna gari wajen matan banza." Ummi! Ta kira sunanta a cunkushe. Ta ɗan yi firgigi ta ɗauke kanta daga kallon wayar da take ta mai da hankalinta kan Nihila, wadda ta taso daga inda take zaune ta dawo kusa da Umma, tana nuna mata waya tana faɗin, "Kin ga Usman, Ummi, kin ga Usman. Kin ga date ko? Yanzu fa ka ɗauki wannan hoton. Kin gan shi a gidan su Sumayya ya sauke su ita da babarta." Ta gyara zama tana kallon hotunan da tsananin mamaki. Ta ɗago kai ta dubi Nihila sannan ta mai da hankalinta kan waya. "To amma ai Usman yana Egypt tare da Abba. Ko dama da motar tasa ya ce miki zai tafi?" "A'a Ummi, ce min a wajen Mustapha zai barta don a yi masa sabis." "To kuma ba Mustapha ne a ciki ba?" "Ba shi ba ne Ummi, kin ga ma kansa ya leƙo. Wannan hular ta Usman ce." Kai, wannan wace irin jaraba ce haka? Yaron nan yana son ya ƙure ni wallahi akan wannan fitananniyar yarinya. To amma na ga tare da Abba fa suka yi min sallama, suka wuce airport. Bari mu gani. Ta miƙa Nihila wayarta. Ta karɓa cike da tsananin damuwa. Hawayenta ya fara bushewa akan Usman. Yanzu ko ta gashi da Sumayya sai dai kawai zuciyarta ta yi mata zafi, amma ba ta iya yin hawayen. Ummi ta ɗauki wayarta wadda ta ajiye akan cinyarta, ta lalubo lamba Abba ta danna masa WhatsApp call, ta saka wayar a loudspeaker.
Bayan sun gaisa ta ce, "Ina Usman? Ina ta kiran wayarsa ba ta shiga." "Maybe yana wajen da babu network ne. Sai dai ki sake kira in anjima, dan sun fita da yara za su nuna masa cikin gari." "Ok, zan sake kiransa." Suka yi sallama ta aje wayar. Ta dubi Nihila ta ce, "Ni na san suna tare da Abba a Egypt. Aikin jire da kunnen ki ko? Yanzu haka kuma Mustapha ne a motar. Bara da kira shi Usman ɗin muji." Ta danna Usman ɗin kira ta WhatsApp, wanda ya amsa ba tare da ɓata lokaci ba. Ba tare da ta amsa gaisuwarsa ba ta ce, "Ina ka bar motar ka ne da zaka tafi Egypt ɗin?" "Ummi, a wajen Mustapha na batta." "To me take yi a ƙofar gidan su Sumayya few minutes ago? Ko tare da Mustapha kuke takarar neman auren Sumayya?" Cike da damuwa da ta bayyana a muryarsa ya ce, "A Ummi." "To mai mota ka take yi a gidan su Sumayya? Ko dai ba Egypt ɗin ka tafi ba, za ka mai da mutane ƙananan yara?" "A ga ma a Egypt fa, muna tare da Abba." "To mai mota ka take a gidan su Sumayya har aka ga Sumayyan da babarta sun fito daga motar?" "Eh, ban sani ba Ummi, sai dai ko wani abin take buƙata ta nemi Mustapha ya je ya kai mata." "Oh, so dama suna haifawa kai, da har idan za ka yi tafiya sai ka bar mota don aiki saboda bukatunsu ko?" "Ummi, ba haka ba ne," ya faɗa muryarsa a gajiye. "Usman, so kake sai na yi maka baki na sallama ka akan yarinyar nan ko? Ni kake ciwo mutunci saboda mace ko Usman? To wallahi sai dai ka zaɓa, ko ni ko ita. Dan na gaya maka ba zan taɓa karɓar ta a matsayin matarka ba, balle kuma na karɓi ‘'ya'yanta a matsayin jikokina. Ka yi wa Mustapha waya, a kawo min motar nan yanzu." "To Ummi." Kafin ya gama amsa ta katse wayar. Nihila wadda ta gama jinsa ta fashe da kuka, ta ce, "Kin gani ko Ummi? Ni ya bar mu a nan ni da yara, amma ita har mota ya ajiye mata da direba saboda kula da su da ita da mahaifiyarta. Usman so yake sa min ciwon zuciya Ummi. Na shiga uku." Ta kifa kanta akan cinyarta ta sake rushiya da kuka. Ummi ta dinga shafa bayanta tana faɗin, "Ba su isa ba, ai ba za su iya da mu ba. Yaushe na haifi Usman ɗin da za a nuna min iko da shi?" Suka yi shiru na ɗan lokaci, ba a jin komai sai sa shekar kukan Nihila. Jimawa kaɗan Ummi ta ce, "Akwai wani ganye da aka bani, an ce in turara a kayansa yadda dai Sumayya za ta ji ƙamshin turaren a jikinsa. An tabbatar min idan ta ji wannan ƙamshin a jikinsa ba za ta sake kula shi ba har abada. Amma fa dole sai dai ta shaƙa a jikinsa. Shi ne kawai tunanin da nake ta yi ta yadda hakan za ta yiwu." Ta ɗago ta share hawayenta tana kallon Ummin. Ta ce, "Ummi, ki kawo na turara a gaba ɗaya kayansa. Tunda kin ga dole a cikinsa zai ɗauka ya saka ya je wajenta." "Haka ne. Sama sama za ki turara kada ya kama kayan da yawa. In ya so sai ki bi shi da turaren wuta. Kin ga ko yayi magana sai kawai ki ce masa turaren wuta kika yi a gaba ɗaya ɗakin." "Haka ne Ummi." A nan suka tashi suka haye sama suka kulle ƙofar ɗakin Ummi. Suka zauna ta sake wa Nihila bayanin yadda za ta yi turaren. Sannan ta ce ta bari sai saura kwana 2 idan zai dawo tukunna ta ƙona turaren. Kafin sallar isha direban Mustapha ya kawo motar ya ajiye ya ba wa Ummi mukullin. Dan safe suka fice shi da Khalil, Suleiman, Ahmad har ma da Yusuf, tunda Lahadi ce ba makaranta. Ba su da gidan ba sai bayan sallar isha. Sun sha yawo sosai, sun nuna Usman garinsu, don yana ɗare-ɗare da yaran har ya saki jiki da su. Haka suka yi ta yawo da shi, suna nuna masa gurare. Har gidan abokan Abba suka je suka nuna musu brother Usman. Sai da aka idar da sallar isha sannan suka shigo gida. Suna shiga suka tarar da Sarayya da Abba suna zaune a dining, tana yin homework yana taya ta. Bayan sun gaida Abba suka ƙarasa kicin inda mama take girki ita ma da mai aikinta suka yi mata sannu da gida, sannan suka dawo falon suka zauna. Abba ya kalli Usman ya ce, "Sun gaje da kai ko?" Ahmad ya ce, "Ai kuwa mun sha yawo a buya. Ina jin fa waje kaɗan ne bamu je a garin nan ba." Suka yi dariya gaba ɗaya. Usman ya miƙe ce, "Bara na je na ɗan watsa ruwa." Ya shiga ɗakin da aka sauke shi ya turo ƙofa. Bai daɗe da shiga ba Abba ya turo ƙofar ya shigo. Ya same shi ya miƙe akan gado yana kallon sama, tunaninsa ya yi nisa. Ya ɗan yi firgigide amsa sallama Abba sannan ya tashi zaune. Abba ya tura ƙofar ya ƙarasa ya zauna a gefen gadon. "Me ya ummin taka take neman ka ɗazu? Ko bata same ka ba?" "Ta same ni. Akwai problem ne?" Na yi masa bayanin yadda suka yi da ummin. Sannan ya ce, "Kuma Abba, ni ba ni nake musu hidima ba. Umman ta ce take da high BP, yake fluctuating kwana 2. Shi ne na samo musu cardiologist. To da ni ne zan kai su, sai kuma wannan tafiya ta taso. Shi ne na bar Mustapha motar na ce bayar a kai su. Saboda umman nata ba ta da lafiya. Gashi kuma asibitin da nisa daga gidansu. Shi ne umman ta ce za ta yi min baki ta sallama ni." Ya yi tsaki ya ce, "Allah ya sawaƙe. Ka bar ta kawai, babu wani baki da za ta yi maka. Sannan kuma ba bakinta ne kaɗai yake tasiri a kanka ba. Ni ma har da nawa bakin.
Ni kuma ko ka zaɓi ka ƙara aure ko ka zaɓi ka zauna da matarka ɗaya, albarka da nake roƙa maka a wajen Allah ita ce zan ci gaba da roƙa ma. Da haka ma kada ka damu. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, jima kaɗan Usman ɗin ya ce, Abba, wallahi dan na gaji. Kullum sai a yi ta maganar abu ɗaya. Ya yi gajeren murmushi sannan ya ce, ni kaina na gaji da wannan magana wallahi. Ban taɓa ganin matar da ta hana ɗan da ta haifa yi wa matarsa kishiya ba sai ummanka. Ko da yake ita ɗin rigimarta ta musamman ce. Sai ka sake yin shiru na ɗan lokaci. Jima kaɗan Abban ya ce, so yanzu ya za a yi? Do you want to go ahead with this marriage? Ko kuwa dai za ka fasa? Nan take idonsa ya kawo ƙwalla. Ya rasa dalilin da yasa Abba yake maimaita masa tambayar nan. Kamar shi ɗin ma dai so yake ya fasa. Tabbas da zai iya fasa da yanzu zai fasa, amma ba zai iya ba. Akwai wani abu da yake jansa wajen Sumayya, kuma yana jin daɗin haka. Musamman yanzu da ya zo ya ga irin rayuwar da ake a gidan Abba. Tabbas wannan ita ce irin rayuwar da yake so a yi a gidansa. Yadda ya ga Abban yana yi da su Surayya, haka yake so su zama da Farha da Afaf. Amma ya san hakan zai wahala. Dan a yanzu ko cewa ya za su yi wani abu da Farha, sai da ce ya bari su tambayi Momi. Ta riga ta san momin ta ce mai yanke hukunci. Irin wannan rayuwar ta Abba da Mami, irin ta yake so ya da matarsa. Kuma yana jin a wajen Sumayya ne kawai zai samu haka. Duk da mama ita ma 'yar asalin Kano ce, amma dai iyayenta suna nan Egypt. Sannan ga aikinta. Amma ta shirya za ta bi Abba Najeriya ta bar komai nata a nan. Amma ita ummin da kaf danginta suna Kano, kuma ga mijinta wanda take ikirarin tana so zai koma Kana. Amma ta ce wa ita ba za ta koma ba. Ta fi so ta zauna Abuja wajen ƙawayenta akan ta bi mijinta. Tabbas ba irin wani mata yake so ba, kuma zuwa yanzu ya tabbatar Nihila irin ta ce. Amma Sumayya, a nan ne zai samu matar da idan ya wuce gaba, za ta bi shi ba tare da ta tayar da ƙura ba. Baka ce komai ba, murya Abba ta katse shi. Ya yi gyaran murya ya ce, Abba, ina son na aure ta gaskiya. Kawai dai bana son Ummi ta tsane ta. Kar ka damu, she will come around. Gaskiya Abba, ina son na aure ta. Don ko ban aure ta ba bana jin zan sami yadda nake so a wajen Nihila. Ya miƙe ya dafa kafaɗa sai ce, kar ka damu, insha Allah za ka aure ta. Idan ka gama ka fito Medina. Abban yana fita ya ɗauki waya sai ya kira Mustapha, suka tattauna akan yadda suka yi asibiti da Sumayya har zuwa yadda ya ba direba motar sai ya kai wa Ummi. Bayan sun gama wannan magana, Usman ɗin ya ce, ka san wani abu? I think tsakanin Nihila da Ummi sun sa wani yana bibiya ta yana kallon duk abin da nake. Allah ko? Ƙwarai kuwa. So please get your boys. Idan na da ina so a gano min ɗan iskan da suka sa yake bi na, ake reporting ɗin duk wani move ɗina. Idan ba haka ba ya aka yi suka ga mota ta suka ga Sumayya da ummanta a ciki? Haka ne kam, kar ka damu, za mu kama mutumin. Suka gama hirarsa suka aje wayar, sannan ya fito falo inda suka zauna cin abincin dare. Ranar Litinin ƙarfe 2 na yamma, jirgin su Abdullahi ya sauka a Egypt. Yana shigowa waiting area ɗin ya hango Usman suna tsaye tare da Khalil suna jiransa. Sai dai bai mai da hankali kan Khalil ɗin ba, don bai ma yi zaton tare suke ba. Da dariya suka tari juna. Bayan sun gaisa, Usman ya ɗan daki kafaɗar Abdullah ya ce, "Congratulations, freshest graduate." Ya yi dariya ya ce, "Yes o, BSc and Masters gaba ɗaya. Saura PhD ka ƙarasa ladanka." Ya ɗan zaro ido. Tab, gaskiya sai na yi tarin ƙarfi don wallahi da kyar na kai wannan. Suka yi dariya gaba ɗaya, ya miƙa hannu ya taɓo Khalil ya ce, "Meet Khalil." Da fara'a suka yi musabiha da juna. Kafin Abdullahi ya zara hannunsa, Khalil ya janyo shi suka rungume juna yana cewa, "Welcome brother and congratulations on your graduation." "Thank you," ya ba shi amsa bayan sun saki juna. Har sun juya za su tafi sai kuma Abdullahi ya taɓa Usman yana murmushi ya ce, "Ka san me na gani?" "Nope," ya amsa a daidai lokacin da suka jera su uku suka nufo hanyar fitowa daga wajen jira. "Wallahi sai na ga abokin nan naka kamar ɗan gidanmu fa." Ya yi dariya. "Ai ɗan gidan namu ne." Ya sake kallon Khalil suka tuntsire da dariya. Ya juya ya dubi Usman ya ce, "Please explain this to me." "What?" "Ai na ce maka ɗan gidan namu ne." Ya kalli Khalil ya ce, "Really? Cousin ɗinmu ne?" Khalil ya dariya ce, "Brother ɗinku ne. We have the same father." A nan ya ja birki. Suka jiyo suna kallon shi suna masa dariya. Usman ya kamo hannunsa ya fara jan sai yana faɗin, "Kai fa moment spoiler ne wallahi. Za ka ji bayani idan muka je gida." Haka suka ƙarasa shiga mota suka kama hanya. Suna tafiya Khalil yana nuna musu garin har suka isa gida. Saraya ce ta buɗe musu tana amsa musu sallamar su. Ta juya tana dariya ta ce, "Abuya, a kohena." Masha Allah.
Abba ya amsa yana daga zaune a kusa da mama. Su Yusuf ma gaba ɗaya suka miƙe suna masa maraba. Duk wannan tsawon lokacin kallon mamaki Abdallah yake musu, musamman Abba. Haka ya daure suka gaisa cikin sanyin jiki, sannan Abba ya masa bayanin su Khalil a matsayin 'yan uwansa. Sai daga baya bayan sun shiga ɗakin Usman, Abban ya bi su yi wa Abdallah bayani kamar yadda ya wa Usman. Daga baya ya fita ya ba su waje. Yana fita Abdallah ya kalli Usman ya ce, "Tab, amma fa Abba ya lale Ummi. Good. How was he able to keep this away from everyone for 20 years? What? I am in severe pain for my mother, gaskiya. Sai ma mun koma Abuja zaka ji bayani. Allah ya sa dai kar ganin wannan family ɗin na Abba ya sa Ummi hawan jini." Ya ɗaga hannu kamar mai addu'a ya ce, "Amin fa." Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Abdallah ya ce, "Amma gaskiya Abba bai kyauta Ummi ba. Kalle da yake shana wasa a nan fa." Ya jijjiga kai. Ba za ka gane ba. Ya naka auren? Ummi ta haƙura? Ummi ce fa. What she wants is the only valid choice. Dan ya bashi labarin yadda ake ciki akan magana aurensa, sannan daga baya bashi waje ya shirya ya fito cikin 'yan uwansa. A hankali kuma ya saki jiki, musamman yadda ya ga kowa yana ta haba-haba da su shi da Usman. Duka su biyun sun san Ummi bata san da maganar mama ba, kuma ba sa son ta fara ji a bakin su. Don haka suka ja bakinsu suka yi shiru. Duk da shi abin bai ce kada su faɗa mata ba, kuma bai ce su gaya mata ba. Haka suka ci gaba da harkokinsu cikin 'yan uwansu. Duk wata tambaya da suke da ita sun bata a ransu.
Ai dole lamarin ya ta ɗaure muku kai yana ba ku mamaki. Amma Ummi ce fa, wannan shine kaɗai mafita a irin halinta. Ma ji ma gani dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.